هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan rana ta Talata, daren Laraba, watan Ramadan da kwana 23, 1445 hijiriya, wanda shine ya zan 2 ga watan 3, 2 ga watan 4, shekara ta 2024 miladiya. Allah ya haɗa mu a wannan majalisi na unguwar Rogo Roundabout da ke cikin birnin Sokoto ta arewa maso yammacin Najeriya domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau shine zaman mu na biyar a cikin Suratu Hud. Saboda ka za mu tashi yau aya ta 61, wa ila Thamuda akhahum Saliha.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Na'am, Allah maɗaukacin sarki ya ce wa ila Samuda akhahum Saliha, kuma mun aika wa Samudawa ɗan uwansu na ƙabila, Annabi Salihu alaihi salam, wanda shine Salihu ɗan Ubaidu ɗan Asifu ɗan Mashihu ɗan Ubaid ɗan Hadir, ko kuma Salihu ɗan Jabir ɗan Samudu ɗan Jafir ɗan Iram ɗan Samu ɗan Nuhu alaihi salam, kamar yadda nasabuna suke kawo nasabarsa, wanda Allah ya aiko shi zuwa mutanensa wanda ake ce musu Samud, wanda ita Samud ɗin ɗaya daga cikin ƙabilu ne na al'arabul ba'ira alba'ida, wanda Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su, babu sauransu gaba ɗaya a ban ƙasa. Kamar yadda muka sha faɗa, akwai Jadis, akwai Samud, akwai Ad, akwai Amalik, akwai Jurhum, akwai Tasm da sauransu. To Allah subhanahu ta'ala bayan ya wanzar da su a ban ƙasa, bayan halakar da Adawa, to su ma 'yan uwan Adawa ne, tunda sun haɗu da Adawa a can kakansu Iram, da haka su ne ma Adawa na biyu. Wancan Adawan su ne Ad al'ula, to su kuma wayannan su ne Ad athaniya, su ne Adawa na biyu. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo musu dan uwansa Annabi Salihu alaihi salam. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Annabi Salihu yake cewa ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bauta ko ba bayan Allah subhanahu wata'ala. Shi kaɗai ne abin bautar da ya cancanta a bauta masa. Duk abin da kuke bautawa koma bayansa, to ba bai cancanta a bauta masa ba, shishigi ne yasa kuke bauta masa. Ana abin da ya ce musu kenan, ya ma ƙara musu da cewa huwa an sha'akum min al-ardi, Allah shine ya fara halittar ku asali daga ƙasa. Halittar babanku Annabi Adam daga ƙasa aka yi shi. Wasta'amarakum fiha, sannan Allah ya tsawaita shekarunku a duniya, ko kuma wasta'amarakum fiha, sannan Allah ya ba ku damar ku raya ƙasar. Saboda haka kuke iya yin gini iri daban-daban na ban mamaki daban al'ajabi. Fastaghfiruhu thumma tubu ilai, ku nemi gafara Allah sannan ku tuba zuwa gare shi, ku babbautar gumaka. Innahu qaribun, haƙiƙa Allah makusanci ne, yana kusa da kai da zarar ka kira shi kuma yana jin ka, mujibin, kuma yana karɓan kiran wanda duk ya kira shi. A cikin Suratul A'raf Ubangiji ya ce wa ila Samuda akhahum Salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Ya ce qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, haƙiƙa hujja ta zo muku daga Ubangiji. To don haka sai kai tsaye ta aya A'raf sai ta ci gaba da bayanin mu'jizar da aka saukan musu. A cikin ayat Suratul Naml, wa laqad arsalna ila Thamud akhahum Salihan an i'budu Allaha.
Idahum fariqani yahtasimuna. To sai gashi sun zama fariqani, bangarori guda biyu ne, yahtasimuna, suna ta husuma. To Allah ya aiko shi zuwa gare su, kamar yadda na faɗa, garinsu sunansa Hijir, wanda muna da sura a Ƙur'ani ka cokan ma sunanta Suratul Hijir. To su wayannan mutanen Alhijir din su ne mutanen Annabi Salihu alaihi salam. Garin ana ce masa Mada'in Salih. Idan ka auna shi da wato za ka iya cewa gari ne wanda yana da iyaka, yana da farkonsa, yana da ƙarshensa, kuma mutum zai iya kewaye garin, amma al'umma guda ce take zaune a wurin. Kuma labaransu ya yaɗu sosai, har Larabawa sun san tama, sun san labaransu, kamar yadda za mu ji a cikin waƙoƙinsu, waƙar Zuhair ibn Abi Sulma a cikin ƙarshen mu'allakarsa har ya yi bayanin ma wanda ya soke taguwar Annabi Salih. Idan ka je gidajen nasu za ka gan su gidaje ne da aka yi su da wani irin tsari na fasaha, wanda ko a yanzu ne aka yi wannan fasahar lokacin da ake amfani da wato fasaha ta lantarki da kuma na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa, za ka ce lallai an yi abun a zo a gani. Kuma haka suke ɓannar duwatsu, kawai za a zo a kankara dutse a yi masa wani irin tsari na ban al'ajabi. To amma abin da ya fito fili gaskiya, wannan tsarin kusan mutanen wannan yankin dama sun shahara da shi, ba su kaɗai ne za a gansu da irin wannan tsarin ba, amma dai Allah subhanahu wataala ya ware su ya ba mu labarinsu. To amma ba su bi Annabi Salihu ba. Me Annabi Salihu ya ce musu? Qalu, me suka ce masa? Qalu ya Salihu.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهينا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Qalu, sai suka ce ya Salihu, ya kai Salihu, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, haƙiƙa fa dama kai ka kasance abin ƙauna ne a cikin mu kafin ka fara kira zuwa ga wannan addini naka. Abin da isa ku, saboda duka annabawa da ka sani, in Allah ya tashi aiko su, yana aiko su ne a daidai lokacin da dama an saba da nagartarsu. Ba a taɓa yin wani annabi wanda sai da ya tuba ba. Kowane annabi da ka sani da Allah ya tashi aiko shi, to dama annabtar ta zo ta sami shi a wani tsari da tuni Allah ya tsara shi akan nagarta, wanda irin wannan nagartar kuma duk mai ita ana son sa. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su tashi gaba da shi ba sai da ya kira su zuwa ga kadaita Allah shi kadai. To sai suka fifita san zuciya akan san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To qad kunta fina marjuwan qabla hadha, da can fa kai abin ƙauna ne a wajenmu kafin ka yi kira zuwa ga wannan addini. Akwai salo na rarrashi da jan hankalin Annabi Salihu dan su bashi wani cin hanci na yabo ko zai daina kiransu zuwa ga tafarkin Allah. A tanhana an na'budu ma ya'budu aba'una, yanzu zuwa kai ka hana mu mu daina bautawa abin da kakanninmu suke bautawa. Wa inna lafi shakkin, haƙiƙa mun kasance a cikin kokonto, mimma tad'una ilaihi, wato a cikin abin da kake kiran mu zuwa gare shi. Mu muna da shakka a cikin abin da kake kiran mu da shi. Muribun, wannan shakka kuma tana jefa mu a cikin kai kawo ko kuma kokonto wanda zuciyarmu ta kasa nutsuwa. Don haka kawai ba za mu yi imani da kai ba, ba za kuma mu yarda da kai ba. Na'am.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وأتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيت فما تزيدونني غير تخسير.
Ya ce wa ya ƙaumi, ƙala sai ce, ƙala sai Annabi Salihu ya ce musu, ya ƙaumi, ya ku mutane na, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi. To yanzu misali ku gaya mini, idan na kasance a cikin akan shiriya daga Ubangiji na, wa atani minhu rahmatan, kuma Allah ya bani rahama daga gare shi, to sai kuma in daina kira zuwa ga addinin da Allah subhanahu wata'ala ya taimake ni, ya agaje ni, ya ɗora ni a kansa, kuma ya umarce ni da in yi kira zuwa gare shi. Wace rahama ce wannan da Allah ya ba Annabi Salihu? Ita ce annabta. Kuntu ala bayyinatin, ina kan hujja da basira, min rabbi wa atani minhu Rahmatan wa atani minhu rahmatan faman yansuruni min Allah in asaitu. To ku gaya min, waye zai taimake ni min Allah, daga azabar Ubangiji subhanahu wata'ala, in asaitu, in na saba masa, na biku na kyala maganar Ubangiji? In Allah ya tashi kama ni, waye zai taimake ni? A ciki akwai nuna musu cewa ba daga kafa akan al'amarin Ubangiji ga duk wanda ya mutu yana saba masa, ko da bisa ga kaddarawa ko shi mai kiran ne, duk da cewa Allah ya tsara mai kiran cewa shi ba zai saba wa Allah ba. Sai ce fa ma taziduna ni, ni fa a wannan neman da kuke yi min, kuna cewa wai in daina kiran nan, in daina hana ku, ba wani abu kuke ƙara min ba ghaira takhsirin, face jefa ni a cikin asara da taɓewa da ɓata. Na'am.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Naqatullahi. To a nan kai tsaye sai aka tafi maganar naqatullah, amma wasu surorin kuma an faɗi irin artabun da suka yi, kamar a cikin Suratul Qamar Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa kazzabat Samudu bin nuzur faqalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dalalin wa su'ur a ulqiya alaihi dhikru min bainina bal huwa kadhabun ashir sayalamuna gadan man al-kadhabul ashir. To anan sai suka ce a basharan minna wahidan nattabi'uhu, yanzu mutum ɗaya za a aiko mana a cikin mu bi shi, inna idan lafi dalalin wasu, lalle muna cikin bata da sakarci. A walƙi alaihi dhikiru min bainina, shi kadai a zaɓo shi a cikin a saukan masa da wahayi, bal huwa kazzabun, to kai shi fa maƙaryaci ne ma, ashirun, wanda ya ci ya ƙoshi yake raha, ma'ana batirun farih shine ma'ana ashir. Sai Allah ce sayalamuna gadan, ranar alkiyama ko gobe za su san manil kazzabul ashir, waye makaryacin da suka faɗa suka yi rifarin zuwa gare shi, waye wanda ya ci ya ƙoshi yake faɗan magana da tamolanka yake cewa Allah ne ya faɗa. Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya ce to inna mursilun naqati fitna.
مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Inna mursilun naqati, haƙiƙa za mu aiko musu wata taguwa. To ita wannan taguwar su suka nemi cewa Annabi Salihu ya zo musu da wata alama da za ta nuna cewa Allah ne ya aiko shi. To Annabi Salihu alaihi salam sai ya roƙi Allah, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa wata taguwa ta bayyana. Taguwa ita ce macen raƙumi. To ita wannan taguwar sai Ubangiji subhanahu wata'ala ce to za mu aiko musu taguwa a gaya musu, amma za ta zama jarabawa ce a gare su. Saboda haka kaɗan sa musu ido, ka yi haƙuri, amma gashi abin da zai faru. Ya ƙaumi hadhihi naqatullahi lakum aya, ya ku mutane na, wannan taguwar Ubangiji ce, jarabawa ce gare ku. Fadharuha ta'kul, ku ƙyale ta ta ci abin da take so ta ci, fi ardillahi, a ƙasar Ubangiji inda kuke rayuwa. Wala tamassuha bisu'in, kar kuma ku taɓa ta da wani abin ƙi. In kuwa ba haka ba, fa ya'khudhukum azabun qarib, to azaba makusanciya za ta kama ku. To anan a jumlace kenan, amma a cikin Washamsi wa Duhaha ko kuma a cikin Suratul Qamar ɗin dai da muka faɗa, an gaya musu cewa aka ce da Annabi Salihu ka ba su labari, wa nabbi'uhum annal ma'a qismatun bainahum.
قسمة
To da ku da su, da ku mutanen garin da kuma ita taguwar, ruwan garin gaba ɗaya za a kasa shi biyu. Kullu shirbin, du ranar sha, shirb bi ƙasar shi ne yana nufin naubatu sharab ko naubatu istiqa, ranar da za a sha. Misali aka ce to ranar Juma'a kan wanda ya je inda ruwa yake, ku kyala taguwa, ita za ta shanye ruwan rijiyar gaba ɗayan, ruwan da kuke amfani da shi ita za ta sha. Ko kuma ranar Asabar taguwa ba za ta zo ba, sai ku iba.
Amma kuma ranar Juma'an idan ta sha kuma za ta zo ta ba ku nono, ku kuma ku sha. Kullu shirbin, duk ranar sha, muhtadarun, za a zo a sha, amma akwai wanda zai zo ya sha. To sai su suke ganin cewa ai an takura musu, ta yaya za a yi a ce taguwa ita kadai a ware mata rana guda ɗaya? Ai wannan ma ba yi ba ne, ai bai kamata ba, ai ba daidai ba ne. Ka san mutane da zalunci da huce gona da iri da ɗagawa, in ta kai ta kawo wani lokacin ba wai na ƙasa ya ƙalubalanci na sama, wani lokacin sai ga har ubangijin da ya halicce su ma suna nema su ƙalubalance shi. Sai suka zo suka ce to fa su sun gaji da wannan al'amarin wannan taguwa, su duk yanda za a yi kawai a san yadda za a yi, amma wannan taguwa ta dame su, ta shige musu cikin al'amarinsu, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, don haka suna buƙatar a yi maganinta. To shine sai suka tashi ɗaya daga cikinsu wanda yake shine mafi sharrin talikai na farko, ana kiransa Qudaru bin Salif, kamar yadda masu tarihi suke faɗa. Kafin nan suka ce to waye zai, aka zauna aka yi taro, aka ce to waye zai iya yi mana maganin wannan taguwar ta Salihu? Shine sai ce to duk kowa ya zauna, ku ƙyale ni, zan je in yi muku maganin ta. Sai suka ce to mun saka. To shine shi kuma sai ya tashi in ba'atha, shine ya tashi ashqaha, wanda shine yafi kowa rashin arziki. To lokacin nan faqala lahum rasulullah, sai Annabi Salihu ya ce naqatallahi, ai ihfazu naqatallahi, ku kiyaye taguwar Ubangiji, wasu quyaha, da shan ruwanta. Amma fakazzabu, sai suka karyata Annabi Salihu, fa aka ruwa, sai suka soke ta. To shine Allah subhanahu wataala ce fanadau sahibahum, sai suka kirawo ɗaya daga cikin su, shine Qudaru ibn Salif, fata'aqa, shi sai ya karɓi aikin, fa'aqara, sai zai soke wannan taguwar. Aqrun naqa shine a doke ta da tsini ko kaifi a daidai masokarta, saman karankarmarta. To an yaka wannan shine ake cewa aqru al-naqati ko aqru al-ibli ko al-jamal, fi muqabili zabhi shati wal baqari. Su al-iblu tu'qar wa tuzbah, kowanne ana iyawa, wa tunhar, ana suka su da a soki daidai inda jijiyar tasu take domin wato a tsinke wannan jijiyar da take raba tsakanin rayuwa da mutuwa. To shine fata'aqa, sai ya karɓi aikin, fa'aqara, sai kuma ya soke ta. Ubangiji subhanahu ta'ala ce fa kaifa kana azabi wa nuzur. To zaka ga ka baka ga yadda azabata da gargaɗi na ya kasance a kansu ba. Sai Allah subhanahu ta'ala ce walaqad sabbahahum bukratan azabun mustaqim. To kashe garin da suka soke wannan taguwar, to tun daga nan wato sai ga azaba wacce take dawwamammiya ko tabbatacciya ta zo ta mamaye su. Amma a wata surar a Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su notice cewa su ga iya adadin kwanakin da za su yi, wanda a iya wannan kwanakin daga baya kuma azaba za ta zo musu. To kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da azabar kamar yadda za mu ji a gaba insha Allah. Sai Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillahi wa la tamassuha bisu'in fayakhudhukum adhabun qarib fa'aqaruha.
فعقروها فقال تمتعوا في دياركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب.
Fa'aqaruha, sai suka haɗu suka yi shawara, suka aika wanda ya je kashe taguwar, suka kashe ta, suka soke ta. Faƙala, sai Annabi Salihu ya ce musu tamatta'u fi darikum, to ku ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi ba tare da wani abu ya sauka a kanku ba a cikin gidajenku salasata ayyamin, amma kwana 3 kawai za ku yi. Zalika wa'adun, wannan alkawari ne daga Allah, ghairu makzubin, ku kanku ku kusa ku ƙaryata shi ba.
Sai suka fara cewa, a to shikenan, ai sai mu gani, sai mu ga abin da zai faru, mu ga wanda zai zo ya taba mu. Sai Allah ya ce me?
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ، إن ربك هو القوي العزيز.
To falamma jaa amruna, lokacin da lamarinmu ya zo na azabtar da waɗannan mutane da halakar da su, najjaina salihan, sai muka tseratar da Annabi Salihu, wallazina amanu ma'ahu, tare da waɗanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da rahama daga gare mu, wa min khizi yawmi idhin, kuma muka tseratar da su daga kunyata a wannan rana, tunda Annabi Salihu ya riga ya gaya musu cewa gashi nan abin da zai faru a kansu, kuma sai gashi Allah subhanahu wataala ya tseratar da shi gaburan kunya, kuma abin ya zo ya faru. Wa min khizi yawmi idhin, wannan ita ce ƙira'a ta jumhur, amma Nafi'ul Madani da Alil Kisa'i, kamar ruwayar da ya kamata a ran ya karanta kenan, wa min khizi yawma idhin. Mimun din sai a yi mata fataha, sai ya zanto an gina shi ne alal fathi li idafatihi ila al-fi'l al-madi. Wannan a wajen malaman nahau kenan. Shi kuma tanwini din da yake idh, to tanwini na iwadun anil jumla, ay yawma idh wa'adahum Salihu alaihi salam. Na'am, sai Allah ya ce ni.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fi diyarihim.
فأصبحوا في دارهم جاثمين.
To, alan ma sake dai mai wa akhadha alladhina zalamu as-sayha.
الذين ظلموا الصيحة.
Fa asbahu fi
ديارهم جاثمين.
Fi diyarihim jasimin. Na'am. To, wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu, sai tsawa, Allah ya aiko mala'ika yayi tsawa. Wannan tsawar da yayi ita ce gaba ɗaya ta rikirkita garin. Sai zanto Allah subhanahu ta'ala ya saukan musu da tsawar, ta dinga shiga jikinsu, sai da ta sa suka dinga faffashewa gaba ɗaya. Allah ya halakar da su, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ke cewa, wa amma samudu fa uhliku bitaghiya, da wata tsawa ce wacce ta huce misali. Waƙa Allah subhanahu ta'ala ya musu, sai suka mutu gaba ɗaya. Fa asbahu, sai gashi sun waye gari, jafimina, wato a kwakwance, fi diyarihim, a cikin gidajensu. Asali in an ce jatha ko jathama bi ma'ana baraka, fa huwa jathimun yani mubrikun, sai zama jathimina ay barikina ala rukabi mayyitina. Da an yi tsawa sai ga mutum ya yi gurfane, ya zube akan gwiwoyinsa, ya faɗi ya mutu. Ko kuma wasu malaman suka ce a saƙiƙina ala wujuhim, wasu sai suka dinga kifawa akan fuskokinsu. Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su irin wannan halakarwar. Sai zanto a jathimina din kamar irin jusumu tsairi ne, ba jusumul ba'iri ba, kamar irin yadda tsuntsu yake in ya faɗo kawai sai ya hantsila. To wannan sai aka yi amfani da kalmar jathimina a nan da wannan ma'anar. Na'am.
كأن لم يغنوا فيها، ألا إن ثمود كفروا ربهم، ألا بعدا لثمود.
Allah ya ce ka allam yaghnau, kamar ba su zauna ba, fiha, a wannan gari nasu, garin Mada'inu Salih. Ala, ku saurara, inna samuda, lallai samudawa, kafaru rabbahum, haƙiƙa sun kafirce wa ubangijinsu. Ala, ku saurara, bu'dan li Thamud, tsinuwa da nisanta daga rahamar Ubangiji da la'anta ta tabbata ga samudawa. Lafazin Samud ala wazni fa'ul mamnu'un ne min as-sarf a wajen jumhur na qurra'u. Saboda haka zaka ga da na nan da na cikin Namli, da inda ya zo da tanwini, to za ga akwai ƙurra'u waɗanda ba sai masa tanwini. Da haka shi yasa za ga a ce ala inna samuda kafaru rabbahum. Wannan afwan, ba a wajen jumhur ba kenan, a wajen Hafsu an Asim da kuma Hamzatu Alkufi. To amma a wajen jumhur su kuma Suna sarrafa shi, shi sa sai ka ji ƙira'ar Nafi'u da Ibnu Kathir da kuma Abu Amr da Ibnu Amir da kuma Yaqub da Khalaf da Abu Ja'far, dukkansu suna cewa ala inna thamudan kafaru rabbahum, a madadin inna thamuda da mu muke faranta a ruwayar mu ta Hafsu an Asim. Shu'uba ma yana tare da jumhur, duka suna cewa ala inna thamuda kafaru rabbahum. Kusan mamnu'un min as-sarf, sai zama mamnu'un min as-sarf ne lil alamiyya. To amma ba za a ce masa lil alamiyyati wal ujma ba, saboda ba suna ne ajami ba, sai zama wazaninsa ne yasa da kuma alamiyarsa yasa ya zama mamnu'un min as-sarf. Ala bu'dan li samud, ku saurara, lallai tsinuwa ta tabbata ga samudawa, saboda ranar alkiyama Ubangiji subhanahu wataala zai tashe su a mutanen da ba zai musu rahama ba. Na'am, walaqad ja'at rusuluna.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Allah ya ce walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Wannan ita ce kissa ta uku, kissa ta huɗu bayan Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salih, sai kuma aka tafi mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah madaukakin sarki ya ce haƙiƙa mala'ikunmu su ne manzannin da muka aika wa Annabi Ibrahim, sun zo wa Annabi Ibrahim bil bushra, da bushara, albushir. Qalu salama, sai suka ce muna yi maka sallama, sallama da take yada aminci a tattare da kai. Ai nusallimu alaika salaman, sai zama mansubun ne bi hazfil amil, ai sallamna alaika ko nusallimu alaika salama. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce silmun ko kuma salamun. Ƙira'a biyu ce. Ƙala salam, wannan ita ce ƙira'ar jumhur, amma Hamza da Kisa'i ko su kuma suna karantawa ƙala silmun. Huna ƙala silmun kasruhu wa sukunuhu wa qasrun wa fawqa turi sha'a tanazzula, ko inji Imam Shatibi ce huna a nan ƙala silmun, yadda yake karanta nan shine ce silmun a madadin salam. Kasruhu, sinin ɗin a mata kisra, wa sukunuhu, lamun ɗin a mata ɗauri, wa qasrin kuma ba za a ce sala ba, sai a ce silmun, ba madda ba jan alif ɗin nan. Wa fawqa turi, sannan kuma da cikin wazariyati shi ma qala fa ma khatabukum ayyuhal mursalun, kaga shi ma qala qalu salama, qala salamun, da shine wa fawqa turi sha'a, shine wa zunniqtu shinun lil Kisa'i wa Hamza, Hamza da Kisha'i ne sha'a tanazzula. To haka suke karantawa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce sai suka ce da Annabi Ibrahim salam, salaman, muna yi maka sallama, sallama irin ta musulunci. Ƙala, sai ya ce salamun, ni kuma al'amari na gaba ɗaya da ma sallama ce da aminci, ko kuma silmun, lamari na duka aminci ne, duk abin da za ku samu a wajena ba ku da matsala. Fama labisa, bai yi wata wata ba, an ja a sai gashi nan ya zo bi ijilin, da wani ɗan maraƙi, hanizin, wanda aka yi masa tanda ko kuma wanda aka gasa shi. To mafarin zuwan wayannan mala'iku kusa Annabi Ibrahim alaihi salam da ya yi ta da'awarsa a Iraki, ya yi ta da'awarsa, ya yi ta da'awarsa, ƙarshe ba wanda ya imani da shi. Daga matarsa Sara ko Sara, sai kuma ɗan gidan yayansa shine Lut. Shi kuma Lut da Larabci abin da ake nufi da Lut shine gyara abu. Idan kamar misali mutum ne yana da gona, to sai kuma ya yi rijiya inda yake yin ban ruwa, to idan wajen ya tuje ya zama ruwan yana ficewa waje, to wannan gyarawar da yake shine lautul laut.
Shi kuma sunansa Lut, kamar ka iya cewa mai gyara kenan, wanda yake dandaɓe abu ya gyara. Su kuma mutanensa, Annabi Ibrahim da Annabi Lut duka tsatsansu ɗaya, sai ya zama shi Annabi Ibrahim kawun Annabi Lut ne. To Annabi Lut ya yi imani da shi, fa amana lahu Lut. To lokacin da Annabi Ibrahim ya kakkarya gumakan nan a Iraki, a garin Numurut, wanda Bahaushe yake cewa Lamarudu. To lokacin da ya kakkarya wa'annan gumaka, aka zo aka tambaye shi, ya ce babban su ne ya karya. Ƙarshe da suka tada balli, aka ce to shikenan za a ƙona Annabi Ibrahim, saboda ya yi wa'azi, ya ce ya za ku yi bauta abin da ba zai amfane ku ba, ba zai cutar da ku ba, tur da ku da abin da kuke bauta koma bayan Allah, ku ba ku da hankali ne? Sai suka ce harriquhu wansiru alihatakum in kuntum fa'ilina. To suka hada wuta ganga ganga, aka jefa Annabi Ibrahim a ciki. Allah ya tseratar da Annabi Ibrahim. Kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul akhsarina. Suka nufi kaidi gare shi, amma sai muka sanya su suka zama taɓaɓɓu. Wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Sai muka tseratar da Annabi Ibrahima da Annabi Ludu. Ayar Ankabuta ce fa amana bihi Lut, haka fa amana bihi Lut fa qala inni muhajirun ila rabbi. To kun san sun yi kace-kace da mahaifinsa, kamar yadda aka faɗa a cikin Suratu Maryam, saboda mahaifinsa ya yi wa mahaifinsa wa'azi, ya ce masa ya babana, ka musulunta, ya babana, wa'azi ya zo mana daga wajen Ubangiji, kakka zama mai bin shaidan, ya babana, kakka bauta wa shaidan, domin shaidan ya saba Ubangiji, kaza kaza. Ƙarshe ya ce au araghibun anta an alihati ya Ibrahim, kai ma dawa baka ƙaunar gumaka na, to idan baka daina ba sai na jefe ka. An gama da magana wuta, kuma yanzu an zo mutun jifa. Sai ya ce a salamun alaik, Allah ya baka haƙuri baba, na san kana kan bata ne, amma zan nema maka gafarar Ubangiji na, domin Ubangiji na yana sauraro na. To sai uban yake cewa to wahjirni maliya, ka fita ka daga ido na, ka kaurace min. To sai Annabi Ibrahim ya ɗau matarsa da Annabi Lut sai suka taho. To da suka zo mararraba, shi Annabi Lut sai can wuraren Albaharul Mayyit, Dead Sea kenan, shi kuma Annabi Ibrahim sai Sham. To sai Annabi Ibrahim ya je ya zauna a Filistin, a garin da ya kiransa Khalil, har yanzu yana nan a Filistin. Shi kuma Annabi Lut sai ya tafi can wani gari da ake kiransa Saddum. Su kuma mutanen wajen akwai Saddum wa Amura a wajen, mutanen da suke rayuwa a wajen kenan. To ba zuriya ba, ba kabilinsa ba, kabilarsa ba ne, shi yasa za ga ba a cewa akhahum Luta, shi saboda ba danginsa ba ne ba. To amma sai ya je musu a matsayin manzo, Allah ya aiko shi, annabi ne kai, Allah ya aiko shi kuma yana yin shari'a da shari'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. To sai je tarar da mutanen garin, su kuma suna da wata ɗabi'a, namiji yana sha'awar namiji. To kuma wannan wani abu ne da ba a taɓa yin sa ba sai a kansu aka fara. Kuma bayan nan suna yin fashi da makami, da haka za a tara mutum akan hanya a ƙwace masa kuɗi, sannan kuma suna yin wa'yansu abubuwa na alfasha marasa daɗi. Wannan shine abin da ya tabbata cikin abubuwan da suke yi, amma ba a cewa mace tana neman mace ba. Eh, akwai maganganun da suka faffaɗa haka, sai dai amma maganganu ne masu matuƙar rauni. Namiji dai yana neman namiji, ana yin haka. To Annabi Lut alaihi salam sai kira su akan su daina wannan ɗabi'a, saboda wannan datti ne da ƙazanta. To sai ya zanto sai suka fara masa isgili akan abin da yake. To Annabi Ibrahim yana da labarin Annabi Lut da irin gwagwarmayar da yake yi da mutanensa. To sai da Allah ya tashi tseratar da Annabi Lut, sai zama hatta matarsa ma bata yi imani da shi ba, tana taimaka wa waɗannan mutanen akan alfashar da suke aikatawa. Sai zama Annabi Lut yana jin tsoron ma ya yi baƙi, saboda idan ya yi baƙi ba shi da ƙarfin da zai iya ba su tsaro da kariya, saboda wannan lalaci na mutanensa. To sai Allah da ya tashi halakar da mutanen Annabi Lut ɗin, al-mu'tafikat, qaumu Lut ake cewa, masu yin aikin irin mutanen Annabi Lut. Malamai sun ce gwanda a dinga cewa aikin mutanen Annabi Lut akan a ce liwat, saboda ko manzo Allah sallama da ya tashi identifying ɗinsu bai ce masu yin liwaɗi ba, sai ce Wanda duk kuka same shi ya amalu amala qaumi Lutin, yana yin irin aikin mutanen Annabi Lut, to ku kashe wanda yake yi, ya ku gwamnati, da kuma wanda ake yi da shi. To kaga bai ce wanda kuka same shi yana yin kaza ba. So amma duk da haka yana cikin tasamuhul fuqaha domin su tantance shi da raguwar jara'im. Shi yasa watakila sai fuqaha suke sassautawa, ake cewa abun liwat. Akramakumullah wa najjana Allah wa iyyakum. To da Allah subhanahu ta'ala ya tashi sai ya turo mala'iku, sai suka fara zuwa wajen Annabi Ibrahim. Da suka shigo wajen Annabi Ibrahim, shi Annabi Ibrahim kawai ya ga baki, sai suka ce masa salamu alaikum, sai ce shi ma salamu alaikum. Amma kuka kula, ta'abirin da aka yi sallamar Annabi Ibrahim akwa min sallamar su, saboda su sun ce musallimu alaika salaman, wanda ya nuna tasirin sallamar tasu a iya lokacin da suka yi masa ne. Shi kuma da ya ce salamun, gaba ɗaya rayuwarsa aminci ne a ciki. To Annabi Ibrahim yana ganin su a wannan sura kenan, amma a can ƙasa wadzariyati, to sai Annabi Ibrahim faraga ila ahli, sai ya ɗan yi hikima. Rawagan shine kamar tafiyar dila. Dila idan zai sha ruwa yana jin tsoron kada wata dabbar ko wani mafaraucin ya zo ya cutar da shi, don haka sai ya dinga tafiya da baya da baya. Kai daga nesa an ka hango shi ba za ka zaci cewa baya yake ba, sai ka ci gaba yake yowa, kuma yana yi yana waiwayawa. Shine rawaghanu tha'lab, shine irin tafiyar dila, yana yi yana kula da abin da yake gefensa. To shi ba faraga sai ya dan, wato sai ya dan bagarar, ya dan basar ila ahli, kawai sai ya tafi can inda iyalinsa. Fa ja'a bi ijlin, sai gashi ya zo da wani dan maraki hanif wanda aka yi masa wato tanda.
جاء بعجل سمين.
Eh, to a waccan ayar an ce bi ijlin samin, mai maiko, wanda yake ƙusashe, ba wai zuwa ya samu wani wanda yake ramamme a ciki ba, ko ya samu wata guzuma ya ce dama wannan mun rasa yadda za mu yi da ita. A'a, sai ya ɗauko wanda yake min kara'imil amwal, saboda kyautata irin ta Annabi Ibrahim. Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa rama, ya fitar da fa'idoji masu tarin yawa na saukar baki a cikin kissar Annabi Ibrahim ɗin nan. To amma ba mu da dogon lokaci yanzu, muna shirin ban kwana da watan Ramadan ne, shi yasa in kun kula yanzu gudu muke, muna dan ciccin kusa karatun ne haka, a dai karɓa da haƙuri. Faja'a bi ijlin hanith. Na'am, falamma ra'a aydiyahum.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
To falamma ra'a aydiyahum, da ya kawo musu, to mala'iku kuma ba sa ci ba sa sha, yana ɗaya daga cikin khasa'is na mala'iku. Sai ya ga gabaki ɗaya hannayensu la tasilu ilaihi, gabaki ɗaya ba sa sa hannunsu akan wannan nama. Alhali kuma an saba duk wanda aka kawo irin wannan abu a matsayin saukar bako yana farin ciki da abin da aka kawo masa. To a lokacin na kirahum, sai wato sai ya kasa gane al'amarinsu, ai an kara zalika minhum, saboda ya saba da al'ada. Baƙon aka sauke shi ya kamata ya karɓi wannan garar da aka yi masa. Kai ya halatta ma mutum in ya zo ya ga ba a sauke shi ba, ya nemi abin nan, ko ya nemi ma garar, a yi masa garar baƙin, ko ba haka ba ne ba? Menene huyitum ya ahla hazal manzili wa ishtum fi khafd aishin hadili ma indakum libni sabilin murmili nidu suran hatib laylin alyali. Kaga shi da kansa ma ya roƙa kenan ko? Ya ce wa hurmatu shaykh allazi sanna alqira wa assasa almahjuj fi ummi alqura ma indana li tariqin idha arasi wal hadith wal manakh fi wal munakh fi dhara ko fi dhara fa kayfa yaqri man nafa anhu alkara tawan ko tawan bara tawan bara a'zamuhu lamman bara fa ma tara fi ma zakartu ma tara. To a taƙaice zaka iya neman ma a sauke ka. Bako yana da haƙƙin a sauke shi aƙalla kwana 3. Wannan wajibi ne a yi masa haka. Idan gaba ɗaya bako ya zo gari aka ƙi a sauke shi, to gaba ɗaya mutanen garin in suna da masaniyar haka suka ƙi masa haka kuma ba su da wani dalili, to sun yi wa Allah laifi. Bako yana da wannan haƙƙin. To in kuma aka sauƙi bako, shi kuma daga cikin ladabin sauka an ka sauke shi ya karɓi abin da aka kawo masa. To sai ga ba sa ci, na kirahum.
To a lokacin nan bayan ya kasa gane al'amarinsu, to kuma wa aujasa fi nafsihi khifa, sai kuma tsoro ya ɗarsu a cikin zuciyarsa. To sai suka gane. A wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, ce inna ya qala qaumun munkaruna, ya ce ku fa mutane ne da ban gane ku ba, na kuma kasa gane al'amarinku, na kasa gane al'amarinku. Sai suka ce la takhaf, kakka ji tsoron komai, inna ursilna ila qaumi lutin, an aiko mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut. To a lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa musu haka, da suka ga Annabi Ibrahim haka, sai ke cewa ah, me za ku yi? Suka ce za mu halakar da su ne, Allah ya aiko mu halakar da su. Sai ce yanzu misali idan kuka zo gari akwai mutane kaza a ciki masu bin Allah, za ku iya halakar da su? Suka ce a'a. To idan kuka zo da mutane kaza za ku iya halakar da su? In kuma da mutum ɗaya fa? Suka ce ko da mutum ɗaya ba za mu halakar da su ba. Sai ce inna fiha luta, to ai Annabi Lutu yana ciki. Sai suka ce nahnu a'lamu biman fiha, kamar yadda za mu zo mu ji. To a lokacin da suke cewa su halakar da mutanen Annabi Lut, Sara tana tsaye a wajen. Sai Allah ya ce mai wa mar'atuhu.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Allah ya ce wa mar'atuhu, matarsa, qa'imatun, tana tsaye a wajen. Fadahikat, ko da ta ji an ce za a halakar da mutanen Annabi Lut, sai ta ji daɗi, sai ta yi dariya. Allah ya ce fa basharna ha bi Ishaq, sai muka yi mata albishir cewa ke ma za ki haihu, za ki haifi ɗa, za a sa masa suna Ishaqu. Kuma shi ma Ishaqun wa min wara Ishaq, ba Ishaqan daga cikin 'ya'yan da zai haifa akwai Yaqubu, akwai ɗan da yake sunansa Yaqub. To wasu kuma malaman suka ce a'a, nan fadahikat ɗin nan ba wai dariya ta yi ta shewa ba, abin da ya faru shine sai al'ada ta kama ta. To amma abin da ya fi fitowa fili wanda ya fi dacewa da a fassara wannan aya da shi fadahikat shine sai ta yi dariya saboda ta ji daɗi Allah zai kawar da maɓarnata a ban ƙasa. Kuma kaucewar maɓarnata abu ne da ya kamata duk wani mutumin arziki da mutumin kirki ya yi munna ya farin ciki. Shi yasa idan aka ga ko da gawa ce aka ganta ta maɓarnaci, akan ce mustarahun minhu ko mustarihun wa mustarahun minhu, ya huta ko an huta da shi. Kamar an huce da wata gawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa to wannan ko dai ya huta ko an huta da shi. To duk wanda ya zama mabarnaci, musamman in barnar ta zama barna ce ta addini, to kaucewarsa kamar alkhairi ne ga waɗanda suke mutane na gari, domin Allah ya hutar da su daga sharrinsa. Na'am. Fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. To sai ta ce me?
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا.
To ya kamata dai ka karanta mana kaman yadda Warshi yake karantawa, algafar mala. Sake dai mai.
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا.
Qalat ya wailati alid.
وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
Yawwa. Sai ta ce ya wailata, ya kai tuna, a alidu, yanzu haihuwa zan yi, wa ana ajuzun, bayan ga ni tsofai tsofai. Wasu sun ce mata kai shekara 90 da wani abu. Wa hadha ba'li, kuma ga wannan shine fa mijina, shaykhan, alhalin kasancewarsa tsoho, wanda a al'adance tsoho irinsa da tsohuwa iri na ba mu cika haihuwa ba. Yanzu haka za mu haihu, ni da shi mu haihu, kuma bayan gashi mun huce lokacin haihuwa. Sai Allah ya ce me? Sai ta ce inna hadha la shay'un ajib, lalle wannan abu ne abin ban mamaki. Ba wai tana musawa ba, saboda tsananin jin daɗin da ta yi sai take ganin cewa lalle in ku hakan ta faru to abin mamaki ya faru. Qalu.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Qalu, sai suka ce mata a ta'ajabina min amrillahi, kina mamakin lamarin Allah ne? Rahmatullahi wa barakatuhu, rahamar Ubangiji da albarkatu nasa Su tabbata alaikum, a gare ku, ahlal baiti, ya ku ahalin gidan Annabi Ibrahim. Innahu, haƙiƙa Ubangiji, hamidun, sarki ne wanda yake tun asalinsa an san shi godaddan sarki ne mai kuma godewa idan aka yi masa. Sarki ne wanda yake a yabe, ko da baka yabe shi ba, in ka yabe shi ma ka maimaita abin da dama haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake. Majidun, kuma sarki ne wanda yake mai girma. Na'am.
فلما جاء فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Falamma zahaba. To falamma zahaba an Ibrahim ar, to bayan wannan tsoron ya tafi daga zuciyar Annabi Ibrahim, ya tabbatar da cewa za su zo su halakar da mutanen Annabi Lut ne. To sai gashi nan kuma waja'atul bushra, kuma an masa albishir cewa zai haifi ɗa. Sai gashi yujadilu fi qaumi Lutin, yana jayayya da mu game da abin da ya shafi mutanen Annabi Lut, saboda yana ganin cewa yanzu za ku halakar da mutanen gari kuma alhali akwai Annabi Lut a ciki, kamar da Allah ya faɗa mana inna fiha Luta. Sai suka ce nahnu a'lamu biman fiha, za mu tseratar da shi da shi da ahalinsa gaba ɗaya, sai dai matarsa wacce Ubangiji ya kaddara innahu musibuha ma asabahum, abin da zai samu mutanen garin zai samu ita ma wannan matar. Na'am.
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, la halimun, mutum ne wanda yake mai haƙuri, ba mutum ne mai gaggawa a wajen cewa zai danki wanda ya cutar masa wato da sakayya ba. Shine ma'ana halimun, wanda yake baya ba shi da garaje. Awwahun, mutum ne mai yawan kokawa akan gazawa ta tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan munibun, kuma mutum ne mai mayar da al'amarinsa a kowane lokaci zuwa ga Allah. Na'am.
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Allah ya ce ya Ibrahimu, ya kai Annabi Ibrahim, ko kuma mala'ikun suka gaya wa Annabi Ibrahim suka ce a'rid an hadha, wannan musun da kake ko jayayya da kake yi, kyala wannan jayayyar tukuna. Innahu qad jaa amru rabbik, haƙiƙa umarnin Ubangijinka ya zo na cewa a je a halakar da mutanen garin. Kuma zalika, wannan umarnin da Allah subhanahu wa innahum atihim azabun, su mutanen garin Annabi Lut azaba za ta zo musu ghairu mardudin, wanda ba a isa a juyar da wannan azabar ba. Azabar da Allah ya musu kuma shine Allah subhanahu wata'ala ya aika musu da mala'iku ɗin. Su wannan mala'ikun ko da suka zo sai waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilai, sai ga sunan labari ya isa cewa ai an yi wasu kyawawan baki, mala'iku ne suka zo fa, amma su da yake mutane ne mabarnata, sai ga su sun garzayo da gudu, wai sun zo don su cutar da wayannan bakin na Annabi Lut alaihi salam. To suna zuwa, Allah ya ce dama wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, dama tuntuni suna wannan bakin aikin. To Annabi Lut ya shiga cikin damuwa. To me Allah subhanahu wa ta'ala ce? Walamma ja'at rusuluna.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عسير.
Walamma ja'a rusuluna Lutan, lokacin da mala'ikunmu suka zo wa Annabi Lutu a garin Saddum, si abihim, sai ya ji ba daɗi, zuciyarsa ta yi baƙi sakamakon zuwa wannan baƙin, saboda sun zo a yanayin da ba zai iya ba su kariya ba. Wa daqa bihim zar'an, kuma wa daqa zar'an, sannan ƙirjinsa ya kunci bihim saboda zuwan wannan baƙin. Gashi kuma shi ba abin ya kore su ba. Wa qala, ya ce hadha yawmun asib, lalle wannan rana ce mawuyaciya mai tsanani a gare ni, ban san yadda zan yi ba. Sai Allah ya ce mai waja'ahu qaumuhu.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
Waja'ahu qaumuhu, sai ga mutanen Annabi Lut sun zo, yuhra'una ilaihi, kamar an zaburo su, suna gudu suna gaggawa za su zo gidan Annabi Lut. Wa min qablu, dama tuntuni, kanu ya'maluna sayyi'ati, sun kasance suna aikata munanan ayyuka. Qala, sai Annabi Lut ya ce musu: ha'ula'i banati, ku yi haƙuri, waɗannan 'ya'yan namu mata. Abin da yake nufi da banati ɗin, 'ya'yan garinsu, ko kuma ya zama 'ya'yansa. Hunna atharu lakum, ku aure su mana, su ne suka fi tsarki, su ne masu tsarki ma. In ba haka ba, namiji ya nemi namiji, na ɗaya dai ya saba wa fitrar ɗan adam, saboda Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam ne a bisa wata halitta ta musamman. Ya san ta baki ake cin abinci, ya san ta hanci ake shakan numfashi, ya san da ido ake gani. To akwai abin da in ya gani zai yi sha'awa, akwai abin da in ya gani ba zai yi sha'awa ba. In ya kalli ice ba zai yi sha'awa ba, in ya kalli gina ba zai yi sha'awa ba. Amma in namiji ya kalli mace, in ba muharramarsa ba ce, zai iya yin sha'awa. To don haka in namiji ya kalli namiji ya yi sha'awa, kamar mutum ne ya kalli wani abu da ba a sha'awarsa ya yi sha'awa. Sa'annan kuma na ɗaya ya saba wa fitira ta ɗan adam. Sannan na biyu kuma, yin abin wato ba asalin daɗi na haƙiƙa na gaske, sai da daɗi na abin da mutum yake riya wa zuciyarsa, saboda Allah subhanahu ta'ala bai halicci irin wannan abin dan a ji daɗi da shi ba. Sannan na uku kuma, inda ake yin abin wuri ne na ƙazanta da najasa, sannan kuma wuri ne da za a iya ɗaukar cututtuka iri daban-daban. Sa'an nan kuma a daga cikin dalilan da yasa ake yin aure kuma aka halatta wato mu'amala aure tsakanin mata da miji, saboda wato sa ran samun zurriya. Shi kuma wannan babu magana samun zurriya, saboda haka wannan aiki ne baƙin aiki. Sai ce to hunna atharu lakum, shine yake mai tsarki gare ku. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhaifi, wala tukhzuni fi dhaifi, kada ku kunyata ni, ku wulaƙanta ni a gaban baƙina. Alaysa minkum rajulun rashid? Yanzu don Allah ba za a samu mutum nitsatse kintsatse a cikin ku ba wanda zai shiri zuwa gaskiya ya kuma tsorata gabaran aikata wannan mummunan aiki da nake hana ku zuwa gare shi? Na'am.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Qalu, sai suka ce da Annabi Lut: laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, kai dai ka kwana da sanin cewa ba mu da wani rabo a cikin 'ya'yanka mata. Saboda wanda duk wannan ɗabi'a ta shiga zuciyarsa, to cikin uƙubar da ake masa shine akan ebe masa buƙata da sha'awa ta 'ya mace. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya gama yi masa tofin alatsi ne kenan, sai ya zama kullun sha'awarsa ga ɗan uwansa namiji ne, ba shi da ranar juyowa ya bari kenan. To sai suka ce ka san ba mu da wani haƙƙi, ai buƙata, haja kenan, game da abin da ya shafi 'ya'yanka mata. Wa innaka la ta'lamu ma nuridu, kai ka san abin da muke so, muna son zakkewa maza ne, kamar yadda suke faɗa. Na'am.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Kaɗan dai canja Alaramma. Qala lawanna.
لو أن قال لو أن لي بكم قوة آوي إلى ركن شديد.
Qala law anna li bikum quwwata nawawi.
بكم قوة
Nawawi.
أو آوي إلى ركن شديد.
Qala law anna li bikum quwwata nawawi ila rukunin shadid.
بكم قوة آوي إلى ركن شديد.
Barakallahu fi. Qala, sai Annabi Lut alaihi salam yake cewa law anna li bikum quwwatan, da a ce ina da wata runduna mai ƙarfi, ko kuma da a ce ina da wani ƙarfi, wata fawa, bikum, da zan iya gamawa da ku in hana ku ku cutar da ni, ku cutar da baƙina, au awi ila rukunin shadid, ko kuma da zan iya tafiya in tattaro ila rukunin shadid, zuwa ga wasu dangi masu ƙarfi da tsananin da za mu haɗu mu gama da ku, to wallahi da ba za ku cutar min da baƙina ba. Har a wannan lokacin Annabi Lutu bai san cewa wayannan baƙin mala'iku ba ne. Na'am.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك.
Lan yasilu.
لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك.
إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
To sai Allah subhanahu wataala yake cewa qalu, sai mala'iku suka ce, ya Lutu, ya kai annabi Lutu, inna rusulu rabbika, to fa mu mala'iku ne da muka zo daga Ubangijinka, lan yasilu ilaika, ka kwantar da hankalinka, ba za su iso zuwa inda kake ba. Fa asri bi ahlika, ka ɗauki iyalanka, asri min asra yas, min asra yusri isra'an. Wannan shine ita ce ƙira'ar jumhur kenan, fa asri. Amma Nafi'ul Madani da Ibn Kathir suka suna cewa fasri a cikin gurare biyar da wannan asirin ta zo, da ta nan ta cikin Hudu, fa asri bi ahlika, da ta cikin Hijir ita ba a maganar mutanen annabi Lut, fa asri bi ahlika, da ta cikin suratu Taha, wa wahayna ila Musa an asri bi ibadi, sannan kuma da ta cikin suratu Ash-Shu'ara shi ma fa asri bi ibadi laylan sannan innakum muttaba'un, da kuma ta cikin suratul Dukhan, fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'una watrukil bahra rahwan innakum jundun mughraqun. To wannan gaba ɗaya Nafi'ul Madani da Ibn Kasir suna cewa fasri. Haka yanzu a ruwaya ala ramma sai a ce fasri bi ahlika kenan, ko kamar yadda Imam Shatibi yake faɗa a cikin farshin suratu Hud kenan. A menene huna qala silmun, bayan gama wannan sai ya ce anisri wasri fasri. To wayannan gabaki ɗaya da na dalun din sai kuma alhamza aslun, shine Ibnu Kasir da kuma Nafi'ul Madani. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa fa asri bi ahlika, ka ɗauki iyalanka gaba ɗaya, bi qit'in min al-layl, a cikin yankin dare, ku fita daga garin. Wala yaltafit minkum ahadun, idan kun tashi fita kada wanda ya waiwaya a cikin ku. In lamra ataka, kakka damu da batun mataka, ka fita batun ta, ka rabu da ita, ita za ta waiwayo. Innahu musibuha ma asabahum, Allah ya kaddara abin da zai samu a mutanen ita ma zai same ta. Don haka ita in ta waiwayo kakka damu, ku fita batunta, ku ci gaba da tafiya. Sai Allah ya ce inna maw'idahumus subh, haƙiƙa tabbas lokacin da aka sa za a halakar da su shi na bulutu, lokacin da ake yin maganar tsakaninsa da asuban ba nisa, amma ya Allah ce alaysa subhu bi qarib, yanzu asuba yanzu kusa kusa ce, yanzu har a bari sai asuba, yanzu ba za a halakar da su yanzu yanzu ba. Alaysa subhu bi qarib, asuban yanzu hatta za a ce mata a kusa kusa take, kamar wato ko kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ne yake ce masa inna mau'idahum as-subuh alaysa as-subhu biqaribin, yanzu asubar ba a kusa kusa take ba, kamar bayan shi annabi Lut alaihi salam ya ga cewa kamar lokacin ya ɗan yi jinkiri, sai ya zama Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan lokacin ne saboda a lokacin dukkansu suna tattare a cikin gidajensu. Na'am.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce falamma jaa amruna, lokacin da umarninmu ya zo na halakar da waɗannan mutane, to sai Allah ya sanya mala'iku suka cicciko ƙasar garin gaba ɗaya, aka dinga tashi da ita sama har sai da mala'ikun sama ta farko, har sai da su suka fara jiyo, mala'ikun sama ta farko suka fara jiyo sautin karnukan garin. Allah subhanahu wataala sannan ya sa aka juya garin, su ne al-mu'tafikat kenan. Allah ya ce ja'alna 'aliyaha, sai muka mai da saman garin safilaha, ya zama ya dawo ƙasa. Wa amtarna alaihim hijaratan, sannan muka dinga yi musu ruwa na duwatsu, wayannan duwatsun mandud a jere, wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, sannan muka dinga yi musu ruwan duwatsu na yumɓu wanda yake na wuta, tsakonkwani wanda aka kwaso su daga wuta, mandud, wasu suna bin wasu, musawwamatan, Kowane dutse Allah subhanahu ta'ala ya sa an yi masa alama wacce za ta jefi wanda za ta jefa da shi inda rabbika, a wajen Ubangiji. Wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Wannan azabar da aka yi wa mutanen Annabi Lut, aka ɗauke su aka yi sama da su, aka juya su ƙasa, kuma aka yi musu ruwan tsakon kwani na wuta na azaba. Wannan fa azabar ba wai nesa take da azzalumai ba. Duk wani wanda yake shi ma yana ganin zai yi irin aikin mutanen Annabi Lut, kuma a jakunansa ya ce kuma ba zai daina ba, to fa ya kuka da kansa kuma ya kwana da sanin cewa wannan azabar da ta samu wa'annan mutanen shi ma tana nan za ta iya samun sa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya san cikin abubuwan da aka samu na rahoton sadaka da aka samu a asusun tallafin marayu. Wani bawan Allah ya ba da sadakar 'yan kunne da naira 2,200. Wani bawan Allah kuma ya ba da sadakar naira 5,000. Wani bawan Allah kuma ya ba da sadakar tura.